Da kamar irin Lagos ce da Port Harcourt, to da na san shugaban ƙasa ba zai yarda da wannan yaƙin ba. To amma duk da ba yankinsa ba ne ba, ya sani cewa mu ƙuri'un da muka bayar a yankinsa ba a bashi ba. Don haka muna mai fatan alkhairi kuma. Ni sunana Honorable Batande, Halifa na marigayi Malam Nura Ɗanja na Hadija. To, abubuwan da suke tafe da ni abubuwa ne da yawa, amma dai da farko zan fara miƙa saƙon ta'aziyyata ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da His Excellency Abba Kabir Yusuf, da Comrade Aminu Abdulsalam, mataimakin gwamna mai cikakken iko, mutum mai daraja ta ɗaya. Sannan kuma akwai saƙon godiya ta musamman da nake so in miƙa ta ga mai girma gwamna bisa ta'aziyya da ya zo ya yi wa Malam Nura Ɗanja na sallah, sannan washe gari ya ƙara dawowa ya yi zama na kusan awa ɗaya yana karɓar gaisuwa daga gurin mutane daban-daban, sannan ya shiga cikin gida ya yi wa iyalansa jaje, sannan ya yi alƙawarin zai ɗauke su ya kai su gurinsa su tattauna domin a nemo musu makoma. To muna yi wa mai girma gwamna tuni, duk da mun san abubuwa sun yawa, gwamnati ce, mun san dama akwai abubuwa da yawa. Sannan abin da yake tafe da ni shine na zo in ƙara tunatarwa da mai girma gwamna cewa jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na ƙaramar hukumar Tarauni shine Honorable Nasiru Isa Dukko Jarma mai nasara. Bawan Allah nan ya ba wa tsarin Kwankwasiyya gudunmawa wacce ba za ta misaltu ba. Tun daga shekarar 2016 da aka fara samun hayaniya ta siyasa tsakanin mai girma gwamna mai ci na wannan lokacin da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Honorable Nasiru Isa Dukko ya ja layi, ya ƙi bin gwamnati duk da irin neman da gwamnati ta dinga yi masa ruwa a jallo, ya ƙi bin gwamnati, ya dawo ya ce zai bi ɗariƙar Kwankwasiyya domin ita ce layi mai ɗorewa. Aka zo aka yi duk abin da aka yi, ya zo ya fara mobilizing mutane, ya fara tattaro 'yan siyasa manya da ƙanana. Ya bayar ne a wannan lokacin tsarin Kwankwasiyya ya samu nasarar da ba a taɓa samun ta ba a ƙaramar hukumar Tarauni. A zaɓen da aka yi na shekarar 2003 da shekarar 2007 da shekarar 2011, duka tsarinmu na Kwankwasiyya ba mu yi nasara a ƙaramar hukumar Tarauni Local Government ba. Har muka koma APC aka ƙara yin takara ta shekarar 2015, Ganduje bai ci ƙaramar hukumar Tarauni ba. Sai daga lokacin da Honorable Nasiru Isa Dukko ya karɓi ragama ta ƙaramar hukumar Tarauni, aka yi mobilizing, aka yi abubuwa na alkhairi da abubuwa kala-kala. Sannan Abba Kabir Yusuf a zaɓen 2019 ya samu ƙuri'ar da ba a taɓa samun irinta ba. To don haka muna so mu tuna da mai girma gwamna cewa Honorable Nasiru Isa Dukko, ofis ɗinsa shine babban ofis, ko in ce headquarter ta Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma kowa ya san Honorable Nasiru Isa Dukko yana da jama'a da magoya baya da 'yan dangwale suna nan birjik. Kuma ko zaɓen da aka yi na 2019 da ya faɗi, mun san guguwa ce ta Buhari ta kayar da shi. Wannan guguwa kuma ta Buhari ta riga ta tafi, kuma har abada ba za ta dawo ba. Yanzu magana ake ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Insha Allahu shekarar 2027 Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine shugaban ƙasar Najeriya a tutar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, insha Allahu. Sannan ina so in yi amfani da wannan damar in miƙa saƙon godiyarmu da zuwa ga mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam bisa soyayya da ake nuna wa mai gidanmu Honorable Nasiru Isa Dukko da abubuwa na alkhairi da ake yi wa mutane. Muna godiya sosai da sosai. Sannan akwai mutane uku waɗanda suke kusan hadimai ne na Honorable Nasiru Isa Dukko. Akwai Alhaji Ɗanladi Hausawa, akwai Alhaji Uba, akwai Alhaji Nura Bala Zogarawa. Waɗannan mutanen tabbas mutanen kirki ne, sun ba wa tsarin Kwankwasiya gudunmawa na tsawon shekaru, sun yi abin da tabbas a yanzu haka ba mu san abin da za a yi a saka musu ba, amma muna fatan su samu damammaki wanda za su ci gaba da taimakon al'umma, sannan su ci gaba da riƙe tsarin jam'iyyar Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Tarauni. Sannan kuma akwai tasha nan bakin Aminu Kano, wasu mutane suna nan da wata jahularsu ta buge, suna zuwa suna haɗa wa mutane gosulo. In ka fito daga asibiti Zaka ka ɗauko, in ka fito daga Zaria Road ko ka to daga can 'Yan Lemo ka dawo kana so zaka zo Aminu Kano, akwai gada ƙarƙashin gadan Lado, suna nan da tasharsa a nan gefe, suna haɗa wa mutane gosulo kullum. In ka zo gosulo, duk lalacewar gwamnatin Ganduje, wannan tashar sai da Ganduje ya tashe ta. To don haka na san mai girma gwamna ba shi da labarin wannan tashar. Muna mai tuni da wannan tashar, ya kamata a yi gaggawar tashin su. Sannan Ɗan Bilki Kwamanda, da kai da Rarara, muna sane da ku. Muna so al'ummar jihar Kano su san cewa Ɗan Bilki Kwamanda fa ba fa ɗan jihar Kano bane ba. Ɗan Bilki Kwamanda daga Uganda yake. Lokacin da aka yi yaƙin Idi Amin of Uganda, suka yi gudun hijira, tun da dama a tsibiri suke, suka biyo kwale-kwale suka tsinci kansu a Lagos. Wannan kwale-kwalen shi ya kawo su Najeriya, don haka ba ɗan Najeriya ba ne ba. Kwale-kwale biyo ya zo Najeriya. Sannan daga da ya tsinci kansa a Lagos ya shigo Agege, shine za ku ji ana Ɗan Liti Agege. Ba wai haifarsa aka yi a Agege ba, zuwa yayi kwale-kwale kawo su. Daga nan ya tsinci kansa a tasha, ya dinga buge-buge da waye da waye da waye, ya ɗan tara kuɗi da abin da zai iya, ya biyo mota ya to Kano. Saboda duk motar da take zuwa daga Kano zuwa Lagos tana kai abubuwa wanda Ɗan Bilki yake ganin jama'ar Lagos sun karɓe su hannu biyu. Shi yasa ya ce to shi ma da za a iya to Kano, akwai arziki a gurin, zai to. Da ya to ya sauka a tasha, da ya sauka a tasha ya ɗan yi buge-bugensa, ya tara kuɗi, ya shigo gari. Yana cikin tafiya a gari, ya tsaya a nan ya yi kaza, ya tsaya a nan ya yi kaza, ya tsinci kansa. Ai Ganduje ya riga ya tsorata dama, ai ɗora sai a keken bera. Ai zancen banza ne ma, ai zancen banza ne wannan, zakara ya taka wuƙa. Mutum ya zo ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 1 da wani abu, ka zo ka ci zaɓe da ƙuri'a 800,000 ko 900,000, ka zo ka ce wai ka kai ƙara kotu. In banda ma gwamnatin tarayya, ai Ganduje bai sai tafi kotu ya ce ya biya kai ƙara ba, kawai saboda suna amfani da gwamnatin tarayya ne. Kuma wannan gwamnatin mun san gwamnati ce ta mutum mai daraja, Bola Ahmed Tinubu, mutum ne mai daraja, ba zai biya wa'annan mutanen ba. Sannan muna kira da Bola Ahmed Tinubu ya sani cewa mu al'ummar arewacin Najeriya da ƙuri'ar mu ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Saƙona na ƙarshe shine mu jama'ar arewacin Najeriya ba mu yarda da wannan yaƙi da ake ƙoƙarin ƙullawa tsakanin Najeriya da Nijar ba. Saboda mun san da cewa wannan yaƙi da za a yi, arewacin Najeriya zai cutar. Sannan wannan yaƙin da za a yi, inda tsakanin Nijar da arewacin Najeriya, Lagos ce da Port Harcourt, to da na san shugaban ƙasa ba zai yarda da wannan yaƙin ba. To amma duk da ba yankinsa ba ne ba, ya sani cewa mu ƙuri'un da muka bayar a yankinsa ba a bashi ba. Don haka muna mai fatan alkhairi, kuma muna mai tabbatar masa da cewa muna tare da shi, amma wannan yaƙi ba mu yarda da shi ba. Wannan shine a taƙaice.